Assalamu alaikum hustlers. A cikin wannan bidiyon zan yi magana akan sabon mining da ake ta yi, wato Ecos, ko kuma in ce Green Earth. Wannan mining ɗin mining ne mai potential sosai, wanda idan ka duba za ka ga duk wasu manyan influencers ko kuma dai wasu manyan wa'anda suka san harkokin mining, za ka ga kowa yana yin shi. Token ne mai kyau wanda a yanzu suna converting duk sati, sannan kuma yana da matuƙar abin da kawai ke da wahala shine KYC. A cikin wannan bidiyon zan gwada muku yadda za ka registration da kuma yadda za ka yi KYC da kuma yadda za ka rinka posting a community domin ka rinka ƙara tara point sosai. Don haka ka kalli bidiyon tun da farko har ƙarshe domin za ka ji daɗin ta. Mun gode.
Domin yin registration, abin da za ka yi da farko, ka duba ƙasan wannan bidiyon, za ka samu link ɗin kai tsaye, sai ka kwafe shi kamar haka, gashi nan wurin. So da ka tashi sai ka yi copying ɗin shi, sai ka je ka kai shi a cikin browser ɗinka wacce kake so ka yi amfani da ita domin yin registration. Za ka iya downloading application bayan ka yi registration. So da ka zo browser ɗinka, za ka yi pasting ɗin link ɗinka wanda ka ɗauko, alal misali haka. So idan ka yi pasting ɗin link ɗin, za ka ɗan jira shi kaɗan ya maka loading. So abu na farko da za ka fara yi, za ka ga ya buɗe maka nan wurin "Let's build green earth". Ka danna continue, ka ƙara danna continue, ka ƙara danna get start. Kana danna wa'annan, abin da za ka yi shine sai ka zo wannan wurin ka sanya full name ɗinka. Full name ɗinka ya kasance exact name ɗinka wanda ke jikin national ID card ɗinka, saboda kada a zo ba shi ka sanya ba a samu matsala wurin KYC. Alal misali, so sai ka zo nan wurin kuma ka sanya email ɗinka. Nan wurin sai ka zaɓi password. Password ɗin da ake buƙata ka sanya a wato kalma 8 zuwa 32, amma ana buƙatar ka sanya capital letter ɗaya, small letter ɗaya, ka sanya number, ka sa character. So alal misali za ka iya sa haka hash, sai kuma ka sanya irin alal misali kila sunanka, kana iya ka sa sunanka ko wani abin dai. So yanzu ni zan zaɓi password ɗin da nake so. So da ka gama zaɓa password ɗinka, a nan wurin za ka ga wannan code ɗin ya fito. Idan ma bai fito ba, ka rubuta shi da capital letter kai ta take, sai ka danna wannan wurin register. Kana nan register, za ka jira kawai za a tura maka OTP a cikin email ɗinka. So alal misali yanzu zan je email. So kai tsaye kana shigowa email ɗinka za ka gan shi nan wurin, sai ka danna kan shi. Kana dannawa kan shi za ka ga password ko kuma in ce OTP. Kawai sai ka danna kan OTP ɗin, sai kai copy. Da ka yi copy, sai ka koma back, sai ka zo nan wurin, sai ka pasting ɗin wannan OTP ɗin kamar haka. Ka tabbatar da duka OTP ɗin ka yi pasting ɗin shi, sai kawai ka danna confirm. Kana danna confirm, za ka ga cewa gashi nan successful. A nan wurin kuma sai ka zaɓi username ɗinka. Sai ka zaɓi username, alal misali in zaɓi, so sai in sa 123, wannan misali ne. So kawai sai ka danna register. Idan babu wanda ke da shi zai wuce, idan kuma akwai wanda ke da shi ba zai ba. So tunda bai yi ba, sai in maida shi haka Hamza Tech, sai in danna register. So kun ga gani yanzu shi kuma ba wanda ke da shi, gashi nan shikenan ya wuce successful. So abu na biyu kuma shine wurin inda ake shan aikin sosai, wato KYC. KYC din yana da matuƙar wato KYC din yana da matuƙar wahala yi, sai mutum ya jajirce ya yi haƙuri kafin nan zai iya samu ya yi shi. Da farko dai kafin KYC za ka rinƙa yin claiming, gashi nan wurin za ka rinƙa claiming duk after 24 hours. So gashi nan yanzu na danna claim. Idan na danna claim, zan ɗan jira shi domin ya min claiming, sannan kuma zai buɗe min wasu sauran abubuwan da dama. Gashi nan wurin, sai in danna claim reward. Idan ka danna claim reward, dan abin da ya fara running a wurin zaka iya claiming, sannan kuma zai ce maka bayan 14 hours zaka ƙara claiming. Idan kai claiming wannan 14 hours ɗin, to daga nan zai maida maka shi kuma bayan 24 hours zaka rinka claiming. So wannan kenan. So application ɗin akwai abubuwa kala-kala wanda ake yi, sai dai babban abin da ya kamata mutum ya maida hankali da kyau sosai, bayan ka yi registration ka dage ka ga cewa ka samu KYC. Wannan KYC ɗin da zaka samu shine zai baka damar ka shiga duk wasu sauran activities ɗin da ke akwai, saboda akwai wuraren da zaka iya ka samu wato wannan token ɗin kala-kala da yawa.
Akwai wurin wannan quest ɗin, amma dole dole sai in kayi registration, kayi KYC, sannan zai iya baka damar ka yi. Nan wurin in kana so ka sauke application, zaka danna wurin ecosystem ɗin nan, sai ka tafi. In kana amfani da iPhone ne, Android, kuma dai mene ne, ga su nan wurin, sai ka sauke. Wannan kenan. So ya ɓangaren KYC yake? Cewa ga yana an da aka rubuta KYC. Idan ka danna kan wannan KYC ɗin, zaka jira shi ya buɗe maka, zai nuno maka nan. Yana buɗo maka, sai ka danna wannan wurin a not KYC. In ka danna shi haka, so gaskiya KYC ɗin yana da matuƙar matsala sosai, wanda zaka yi ta samun wannan error ɗin ko da yaushe. So idan dai har ka samu wannan error ɗin ya wuce maka, zai buɗe maka inda zaka je kai uploading hotonka. Ka tabbatar da cewa ka ɗauki hoto clear mai kyau wanda shi zaka je kai uploading. Bayan ka uploading hoto kuma, shi ma idan hoton ya wuce, zai nuno maka cewa so ka je ka yi wato liveness check. Wato za ka yi liveness check. Da zaran ka yi liveness check, zai nuno maka wani wurin, zai gwada maka verifying. Idan Allah ya taimake ka ya yi lafiya lau, zai wuce. Idan kuma bai ba, zai ta sake maido ka baya. To sai kai haƙuri ka ci gaba da trying har ka samu KYC ɗin.
So domin tara point, ga abin da za ka yi. A da farko akwai nan wurin, in ka danna nan inda na taɓa, za ka ga ya buɗe maka nan. Akwai wurin quest, akwai wurin learn, sannan kuma akwai wurin community. So yanzu za mu fara da community, sannan mu tafi wurin learn, sai kuma mu tafi wurin quest. So idan ka taɓa community, a nan ne zai baka damar ka je kai posting hoto, wanda a ka'ida za ka iya posting hoto kala uku ne kawai. So yanzu alal misali zan danna wurin wannan art ɗin, sai in ɗauko hoto. Idan na danna nan wurin, sai in danna nan, sai in ɗauko hoto. Alal misali zan sanya wannan na planting, sai in danna shi haka. So ka samu hoto mai quality sosai wanda za ka ɗauko, alal misali. So da zaran ka ɗauko hotonka, ko kuma ka sa kyamara ka ɗauki hoto a nan gabanka, amma na abin da ya shafi tsirrai ko fulawa ko wani abu dai wanda zai nuna cewa kai ne kake wannan abun. So idan hoton ya gama uploading, a nan wurin kuma sai ka zo ka rubuta description akan wannan hoton. Alal misali hoton da na sanya kamar a ce ana ba ruwa fulawa ne. So zan canza, zan danna kuma wannan wurin. Idan danna wannan wurin, zai buɗe min, sai in zaɓi ga suna abubuwa. Kawai ina iya danna wannan wurin a wato tree planting, tree planting, sai in danna shi haka. Ina danna tree planting, alal misali kila ko ka ɗauko hoto ne kamar ana shuka ko wani abu. A nan wurin kuma sai in rubuta description ɗina, "My daily work in farm." So wannan kawai na ga ni na rubuta wannan, kowa zai rubuta abin da yake so. Daga nan wurin kuma sai ka danna wannan wurin domin kai choosing location. Alal misali haka aka yi choosing location. Ga nan map yana wato searching location. So sai ka danna. So gashi nan wurin na riga location ya zo, gashi nan na yi posting ɗina. So da ka yi posting ɗinka, za ga sun ce man "You have reached." Ni na riga na yi completing duka post ɗina na yau. So haka dai zaka bi domin idan kana so kai posting, ta haka ake yin shi. So za mu koma nan wurin kuma again, za mu dawo nan wurin, sai kuma mu duba wannan wurin quest ɗin nan. Idan ka duba wurin wannan quest ɗin, shi ma kuma za ka ga abubuwan da ya kamata ka yi daily. In ka shiga, za ka yi claim reward nan, za a baka green guda biyar. So gashi ina danna nan, za a baka green guda biyar. Idan ka taho nan aka ce create post, shi ma za a baka guda 20 wanda na riga na yi shi. Sai aka ce like, idan kai liking hoton wani wanda ya sanya, shi ma za a baka. Alal misali yanzu gashi na yi liking wannan. So sai in koma nan ɗin, sai in duba in gani. So sannan kuma sai aka ce comment, shi ma in ka zo ka danna ka je kai comment ɗin hoton wani, shi ma za a baka. Sai aka ce share, kamar kai sharing ɗin wato na wani, shi ma za a baka. Ga nan clean up the community, shi ma za a baka. Ga kuma daily learning. Sai kuma daily learning. A daily learning ɗin shi ma in ka shiga, za ka ga akwai kamar questions ne wa'anda za a tambaye ka, shi ma kuma idan ka amsa su duka za a baka green. So idan kana so, za ka iya shiga Telegram group namu, a nan za mu rinka ajiye wa'annan questions ɗin. In ka taho nan kuma wurin learn ɗin nan, shi ma za ka ga cewa za a tambaye ka questions, sannan kuma za ka ba da ansa. Alal misali ne idan na ce start, za a jinka ci gaba da kawo min question: "In which country did the Bhopal environment disaster occur?" So gashi nan wurin zan sanya India. So za ka ga ana ta kawo maka questions dai, ga su nan wurin questions kala kala, kai kuma za ka rinka zaɓa, za ka rinka zaɓa. Amma ya kamata ka tsaya ka karanta ka san menene amsai, saboda ni nan ina cikin bidiyo shi yasa kawai ne haka. Wanda kuma kun ga ya nuna min na ci guda huɗu
Cikin 10, wanda kuma ga reward ɗin da na samu. So shikenan, in ina da buƙata sai in danna nan in ga ansoshin, in bani so kuma sai in danna nan new lesson. So yanzu zan fita shi ma. So wannan su ne dai hanyoyin da zaka bi ka ƙara samun wannan point ɗin. Daga nan kuma sai ka je ka ɗauki link ɗinka, zaka iya kai referring ɗin mutane da sauransu. So wannan shine hanyoyin da ake bi domin a samu wannan green ɗin a cikin wato wannan app ɗin. Insha Allahu za mu ƙara yin wasu bidiyoyin da dama domin mutane su ƙara amfana sosai. Allah ya sa mu dace, amin.